Kannywood, na yi magana ta, ba da ku nake ba. Wasu suna kira na a waya, to kiran ne ya ishe ni, yanzu zan dakatar da shi. Ba da ku nake ba, maganan da nake yi daga ni har ku ga baki ɗaya duk yanci nake neman mana. Amma tun da kun ce haka, ga baki ɗaya a cikin yan matan ku faɗa min janun ƙwaya ɗaya wacce take zama a cikin gidan iyayenta. Ga baki ɗayan mu ku faɗi mutum ɗaya da kuka yi imani kuka tabbatar da cewa a gidan iyayenta take zama a cikin mu gaba ɗaya. To bari ku ji, ga baki ɗayan mu, sauran wa'anda suke da iyaye mata, sauran kuma wa'anda iyayensu suke a tsaye suka tsaya akan yayansu, kallon tausayi suke mana. In ba ku sani ba, yau ku sani. Ga baki ɗayan mu duka, ban cire ko ɗaya ba, ko in cire Murja ko wata abu, a ɗauki mace ɗaya da take zama permanently sit a gidan iyayenta, a nan take kwana. Sannan idan ma a gidan iyayenta take zama, a ɗauko min mace ɗaya da take jin maganar iyayenta. Kun san me ake nufi da jin maganar iyayenta? Maganar iyayenka, ka shirya ka yi wanka ka ce za ka tafi shooting sati ɗaya wani gari, iyayenka su ce baki isa ba, kar ki je, kuma ki zauna ki ki tafiya. Sannan ku gaya mun macen da in ma a gidan iyayen nata take, iyayenta suka isa da ita, su suke juya ta. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, duk wata mace da kuka ganta, kuka gan mu gabaki ɗayan mu, mu ba na zalunci idan na tashi yin shari'a ta ko in na tashi faɗar gaskiya akan abuna. Duk wata macen da kuka ganta, mu ɗin nan, billahi lazi, mu muke ciyar da iyayenmu, mu muke ciyar da iyayenmu, mu muke riƙe da gidanmu. Don haka wannan dalilin ne yasa iyayenmu suke jin tsoro su tinkare mu, su mana faɗan gaskiya, su gaya mana gaskiya. Ban bullo ta kanku ba. Kar wacce ta kira na ta ƙara min shirme a waya. Nema mana yanci nake yi, wannan abin da muke gabaki ɗaya. Amma tunda ku kun zama ba za ku tsaya ku buɗe brand ɗinku ku san akan me ake magana ba. Duk wacce ta sami yanci a cikin mu abun farin ciki ne akan mu. A daina wulaƙanta mace, ana tozarta mace, ana mai da ke banza shashasha, a wulaƙanta ki. Kina babbar jaruma, wacce take babbar jaruma an santa a masana'antar, saboda kawai wani yana biyan bukatarsa da wata, a zo a wulaƙanta ki a gabanta, a mai da ke ba ma ki san me kike yi ba. Yarinya a gaban ki za ta taso, maimakon ta respect ɗinki, ta miki biyayya, sai dai ta rinka faɗi kina faɗi, saboda wa'anda suka kawo ki su suka kawo ta, kuma su ne suka sa ta rena ki. Dan Allah dan Annabi, ina gefe ina rayuwa, akwai abin da yake gabana yanzu, ba TikTok ba ne a gabana. Ina da abubuwan yi da yawa a gabana, su ne a gabana. Ba ruwan uban kowa da ni tun da ban shiga harkar uban kowa ba. Magana nake yin ta tit for tit, gar da gar kawai. In ta zo duk ni ba da ku gani yar aike ce, na rantse da Allah a mafarki ake turo ni in faɗi magana. Idan na zo ne magana ta aka turo ni a wannan mafarkin, na zo ne wannan, na zo ne maganganu na, ko in ka ce zaka dame ni, na rantse da Allah haka kawai ba duka ba zaki, zaka ga gabaki ɗaya baka da kwanciyar hankali, ko man ka sun rikirkice. Wallahi haka nake. To ba ruwa ku da ni, ba abin da ya, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wasa kuke gani ko? Billahi qudrat, duk wanda ya matsa min a rayuwata Allah ne yake matsa mishi. Na riga na yi saving din wannan, ba ni da kuɗi, ba ni da tsimi, ba ni da dabara, kuma ba ni da kowa sai Allah. Ni kadai nake wa tangaraririya ta, ban yadda da wani hukunci ba face na Ubangiji. Wallahi duk wanda ya matsa min Allah ne yake takurawa rayuwarsa. Ai kun gani, kun gani an yi ba adadi a gaban ku. Duk waɗanda suka dame ni, don ubansu su fito, mutum ɗaya ya ce a cikin kwanciyar hankali yake, ko kuma mutum ɗaya ya fito ya ce shi jin daɗin rayuwarsa yake. Magana ta domin Allah, ba wacce take jin maganar iyayenta. In dai zaka ciyar da iyayenka ka musu komai, ba yacce za a yi iyayenka su tirsasa ka abu akan abu ka ce za ka yi. Ba a gidan iyaye ake ba. Wannan baƙin cikin ma da yake damu muku, ban mu ma mu ji da shi kaɗai. Yau a yi rayuwa yar kowace sai dai mu shirya mu je aure. Babban abun baƙin ciki ma za mu je aure, sai ku ga ana tare da namiji ana kici murɗa da shi a cikin Kannywood ɗin, amma ba 'yar Kannywood ya je ya aura ba. Haka za mu tashi mu ebi anko a tamfa da kaza da sanarwa mu tafi. Mu menene amfanin mu kenan? Ba za su aure mu ba saboda mu karuwai ne, yan iska ne, ba a gidan iyayenmu muke zama ba, sai dai su je su aure wacce take zama a gidan iyayensu. Wannan renin hankali da yawa yake, amma idan kun yi bacci ne kun farka, idan akwai masu shaye-shaye da suke mun magana a kai, ku bari ku samu sati ɗaya ba ku sha komai ba, kwakwalwar ku ta yi refresh, sai ku dawo ku yi tunani akan abin da nake faɗa. Duk wanda ya raga min, Allah ya tsine wa uwarsa albarka. Duk wanda ya ƙyale ni, in dai ba Ubangiji na ba ne, na ƙyale wa uwarsa.